Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tana Tare da Ni, wanda Mimi B ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Anas ya ji maganar Fanna, inda ta roƙe shi da ya tsaya ya saurari mahaifiyarsa ya ji me za ta ce, ko da na one chance ne. Shi ne ya tsaya yana sauraron ta. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Na san ba ni da izinin da zan fara roƙar gafararka saboda abin da na muku. Ban san ta ina zan fara baka haƙuri ba. Wallahi barin ku da na yi shine babban kuskuren da na tafka a rayuwata, Anas. Kuskuren da har a yau ina nadamarsa, kuma har in mutu zan ci gaba da yi. Wallahi sharrin shaiɗan ne, it wasn't my intention to leave you guys, my family. Ta tsaya ta share hawayenta tare da jan hanci. Anas, I love you. Wallahi ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Tun tafiya na a kullum da tunaninka da na mahaifinku da kuma na ƙannenka nake. Kwana nake kuma tashi da shi. Da abin da na muku a tun duniya na fara ganin sakamakonsa, ina a ce na tafi lahira ban nemi gafarar ku ba. Anas, don Allah ka yi haƙuri. Baka ba ni dama ba, amma ni na baiwa kaina. Ka yi haƙuri. Ka yafe min please, na tuba Anas. Ka tausaya min mahaifiyarka don Allah, da na bar in iya samun ɗana ba zan iya samun kwanciyar hankali ba har sai in ka yafe min. Ka tausaya min please. Ta rushe da kuka. Miƙewa Fanna ta yi ta koma gefenta ta tsaya tana shafa bayanta cike da tausayi. Idanunta ita ma sun yi jazir. Umimi, please ki bar kuka haka ne, ya isa don Allah. Yata, don Allah ki masa magana ya tausaya min ya yafe mu. Anas habibi, ka tausaya mahaifiyarka please. Kai ya girgize cike da takaici. Mahaifiya? Yanzu ke Umimi baki ji kunya da kike kwatanta kanki da mahaifiyata, ni kuma da ɗanki? Baki ji kunya ba? As far as I am concerned, Ummi ita ce mahaifiyata. Dan da kika tunkuɗe sa kamar kashi 15 years ago, ɗan da kika kyamata, ɗan da kika masa permanent tabo a hannu. Ya yi rolling hannun T-shirt nasa ya nuna mata taban. Tabbas ta tuna ita ce ta ji mai ciwon, don ko kafin ta fice daga gidan ta ga yadda hannunsa ke yoyon jini, amma saboda yadda shaiɗan ya fi ƙarfinta a lokacin ta fice ta barsa. Wani sabon kuka ta rushe da. Kin tuna ciwon? Ya tsamo ta daga duniyar tunanin da ta faɗa. You think you can still have the right to call me your son? Kin san kalan kuncin rayuwar da muka yi witnessing bayan tafiyar ki? Kin san ya aka yi aka girmar da mu, aka girmar da Amal jaririyar da kika turo bayan tafiyar ki pricelessly? Kin san ya aka tarbiyyantar da mu? Zuciyarta ta ji ya wani buga tare da tsarin da kanta ke mata, tana mai ƙara tsanin kanta. Kin san ya aka yi muka taso ba gatan uwa har muka fara mancewa da labarin ki? Kin san dare nawa muka kasa bacci saboda tunanin ki? Kin san kwana nawa na ɗiba ina yi a waje ina tunanin ko zaki dawo mana? Kin san what hell you made up went through? The answer is no, baki sani ba, saboda a lokacin kina canza sabon mijinki kina more rayuwa. It's all over, Umimi. I have loved you. We have loved you so dearly, but not anymore. Ba ni da gurbin da zan sake ajiye soyayyanki a zuciyana saboda na dawo daga rakiyarki. Ke kika haife ni, I can't change that. Amma abin da nake son ki sani shine ki sa a mind naki baki taɓa haifan ɗa mai suna Anas ba. So nake ki mance da ni kamar yadda na manta da ki a rayuwana, cause I can't forgive you. I will never forgive you. Yana kaiwa na ya miƙe da sauri tare da juyawa gudun kar hawayen da yake maƙewa su fito. Sai da ya shanye su sannan ya juyo. A lokacin kuka sosai Ummi ke. Wane za ta cire ranta a yayin da Fanna ke bata haƙuri. Anas, tabbas ba ƙarya cikin kalamanka, tabbas na muku laifi. Laifin da ya yi da na yi babban tabo duka a zukatanku. Wallahi na yi nadama Anas, ka bani dama in biya ka 15 years that passed. Let me make it up for the past 15 years da muka yi ba tare ba. Please kar ka hana ni performing obligation ɗina as your mother. You are not my mother, so you don't have to. Saboda I don't need you. Ko a yau aka ce Ummi wacce ta girma da ni, wacce nake regarding nata as my mother, ta rasu, zan ci gaba da rayuwa na balle ke. Because I'm a grown up now, as you can see I'm married, saboda haka I don't need you. Na yafe miki tsawon 15 years da muka yi ba a tare ba, ba sai kin biya ni ba. Ki tafi, ki koma inda kika fito, ba na son ki a rayuwa. Flower, let's go.
Ya ja hannunta suka soma tafiya. Ƙoƙarin jan hannunta daga nasa take, amma ta kasa har sai da suka isa mota. Tana kuka tana mai magana, "Haba Habibi, ban taɓa sanin your heart is as cold ba sai yau. Mahaifiyarka ce fa, your own mother, ko da laifin kisan kai ta yi, bai kamata haka haka ba. Ka duba yadda ta yi nadama mana, ko don haka ba za ka saurara mata ba?" "Yes Flower, baran saurara mata ba because I don't need her. 15 years da na yi ba ita ya sa na mutu, ya sa na mutu ne? No, saboda haka bana buƙatar ta, ta je ta samu family ta, we don't need her." Hab katse sa ya yi. "Enough, okay?" Ya yi magana cikin sautin tsawa. Ganin yadda ta firgita sai kuma ya ji ba daɗi. Hannayensa ya aza kan shoulders nata. "Flower, I'm sorry, bana son ina miki tsawa. Bana son muna musu, bana son Umimi ta zama sanadin sa mu faɗan da ba ma yi. Please stop crossing me, ki bar ta, let her be. Kin fi kowa sanin kalan kuncin da ta jefa mu, especially me. Da ta tafi ta bar mu without turning back. Ko kin manta saboda ita na soma shaye-shaye har ya kai ga nayi raping naki, Flower? Duk kin manta? It's because of her you suffered, you suffered. Ita ce silan komai. Umimi ba ta da advantage sai disadvantages." "Tabbas ba ƙarya cikin maganganunka Anas," cewar Umimi da ke tsaye some inches away from them, da alamun ta saurari dukkanin abin da Anas ya faɗa. "Tabbas duk wani abin haramun da ka aikata ni ma mai laifi ce, kuma ni ce sila, saboda da a ce ina nan da na hana ka aikata hakan. Ka yi gaskiya da ka ce ba ni da advantage sai da disadvantages. All I'm asking for is ka bani dama to be a mother to you again. Anas, ko da ba ka yafe min ba, ka bani dama in sake riƙe ka a hannayena in dafa maka abinci. This is all I ask, Anas. Please. You should thought about this 15 years ago kafin kika tafi. A lokacin ne waɗannan kalamun naki za su yi tasiri a kaina, amma ban da yanzu da kika riga kika karya min zuciya. In baki sani ba ki sani, I am not the Anas you left 15 years ago. Wannan Anas bai da tausayi, saboda tafiyar mahaifiyarsa ya koya masa rashin tausayi da imani. My heart is as cold as stone, don haka ki bar ɓata yawun bakinki. Kina bani haƙuri, baran taɓa haƙura ba. Flower, let's go. "Okay Habibi, zan bi ka, amma please ka bani ko da minti 2 ne ma Umimi magana, kaji? Flower, me zaki ce mata? Ki barta please. Habibi, don Allah fa na ce, please, minti 2 kaɗai. Kai kawai ya gyaɗa mata. "Thank you so much, my lion." Wajen Umimi ta nufa, ta ja hannunta suka ɓace daga kallon Anas. Bisa wani bench suka zauna a fannin na share wa Umimi hawaye. "Please ki bar kuka haka nan, ya isa don Allah." A raunane ta ɗago idanunta tana kallon Fanna. "Ya taya sunanki?" "Fanna, Fanna sunana." "Masha Allah Fanna, na gode da kulawarki a gare ni. Allah saka miki da alheri ya kuma sauke ki lafiya." A garin share mata hawaye da Fanna ke, hijabinta ya ɗagu, a nan ne Umimi ta ga cikin nata. Mamaki ne ya mamaye fuskan Fanna, ta ya Umimi ta san tana da ciki? Cike da kunya ta ce, "Amin Umimi, please ki bar kuka haka. Na san Anas haka yake, yana da taurin kai ne, kuma son ki da yake yasa yake treating naki haka. Amma insha Allah wata ran sai labari, Anas zai yafe miki nan ba da jimawa." "Haka kike gani ɗata Anas zai iya yafe min abin da na masa? Allah ma muka mai laifi ya yafe mana, balle ɗan da kika haifa. Trust me, zai yafe miki. Ki dage da addu'a kawai, ni ma zan saki cikin nawa." "Na gode sosai, ya Shatima yake dan Allah?" "Shatima na nan, girmansa kusan ɗaya da Anas, yana kan karatu." "Masha Allah, na san da kunya ma in tambaye ki ya bebin da na turo musu da ita bayan tafiya na, wanda ko halittar fuskar ta ban karewa kallo ba. Amal, Amal sunanta? She is 15 years now. Ita ma tana nan lafiya, tana SS2. Kin san wani abu?" Kan Umimi ta kaɗa. "Sautin muryan ku ɗaya da kika fara mun magana na zata ma Amal ce." Murmushin takaici ta saki. "Allah sarki Amal, Allah yi mata albarka." "Amin, bari ki ga pictures nasu." Nan ta ciro wayarta tana gwada Umimi. Hawaye sosai Umimi ke kamar ba gobe, tana mai sake tsanan kanta abin da ta ma familinta. Amal da Anas sak kamanni na, Shatima ma ba laifi. ‘Ya'yan albarka, Allah ya ci gaba da raya min su, ya musu albarka, ya muku albarka gaba ɗaya, ta faɗa tana share hawayenta. "Amin Umimi, ya babansu yake?" Wace ce Ummi da Anas yake faɗa kuma? "Babansu na nan ƙalau, Ummi ƙanwar mahaifinsu ce." "Oh Allah sarki, na ko gane ta, ita ce ta girmar da su?" "Eh, ita ce." "Allah sarki, Allah ya saka mata da alheri. Babansu bai sake aure ba?" "Gaskiya bai sake ba." "Allah sarki ya Ibrahim. Fanna, a wani gari kuke yanzu da zama?" "Dukanmu a Maiduguri muke." "Ok, kun zo nan shaƙatawa ne?" "Eh, mun ma kusa komawa, zaman nan ya ishe mu, gida ya fi daɗi."
Haka ne 'yata, no place like home. Na Allah ki taya ni yi ma Anas magana, na san yana jin maganan ki. Ko da bare ya yafe mun ba, ya bani izinin zama mahaifiyarsa again. I want to make up for the past 15 years da muka yi ba a tare ba. Insha Allah Ummimi, kar ki damu. Sai dai wani gudu ba hanzari ba, I'm sorry to ask, me yasa kike sa uniform na cleaners? Murmushin takaici ta saki tare da share hawayenta. A nan nake aiki Fanna, as a cleaner. Subhanallahi, cleaner kuma Ummimi? Me ya faru? Me yasa? Long story 'yata, da wannan aikin kaɗai na dogara. Ummimi, ina mijinki da 'ya'yanki? A yadda Anas ya bani labari, aure kika yi bayan tafiyanki. Tabbas aure na yi, Fanna, mijin da na aura ɗan cult ne, na gudu na barsa, har a yau ne ma na yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To 'ya'yanki fa, ko babu? Akwai har uku. Na farin mata ne twins, Basma da Barra, sai kuma autan Aliyu wanda yake nan sak Anas, har blue eyes nasu wanda suka yi inheriting daga gun mahaifin kakana iri ɗaya. Hannu ta sa a aljihu ta ciro picture ta nuna a Fanna. Wow, masha Allah, kyawawa da su. Barra da Basma a 13 years, Aliyu kuma 10. Daga nan ban sake haihuwa ba. Ayya, wallahi Aliyu sak Anas, inda ban sani ba ma cewa zan yi Anas ne, haske kawai Anas ya ɗara sa kaɗan. But Umimi, a ina suke su yanzu? Suna wajen ki ne ko wajen mahaifinsu? Ko ɗaya 'yata, suna wajen mahaliccinsu. Ta sa hannu tana share hawayenta. Ban fahimce ki ba Ummimi. Babansu ya yi kuɗi da su Fanna, ya siyar da 'ya'yan cikinsa wa ƙungiyarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ita ma Fanna ta soma kuka. Ummimi, I'm so sorry, ki yi haƙuri dan Allah. Allah sa ƙarshen wahalan su kenan. Allah sarki, ki yi haƙuri dan Allah. Ba komai. Ni ma abin da ya sa na gudo na barsa kenan, saboda ni ce next target nasu. Jini na ne next abin da ƙungiyarsu suke buƙata. Da na gano hakan na gudu na barsa. I'm so sorry Ummimi, shi rayuwa haka yake, kowa da kalan jarabawarsa. Ki ci gaba da musu addu'a, balle ma yara ne dukkansu, Allah sa mu su ceto ne. Amin ya rabbi. Bata samu daman ƙara maganar ba ganin Anas da ta yi. Flower, let's go, ya interrupting nata. To Anas, ina zuwa yanzu nan. Bayan da ya koma ta dawo da kallon ta kan Umimi. Umimi, yanzu a ina kike kwana? A nan a ɗakin da aka tanadar wa cleaners. Subhanallah, me yasa baki faɗa min ba? Bari zan yi wa Anas magana, insha Allah zaki biyo mu gida. Hannunta Ummimi ta riko da sauri. A'a Fanna, kar ki ɓata yawun bakin ki please. I don't want to be a burden. Ni abin da nake so ki min ɗaya ne, hanyar da zai sa Anas ya yi accepting ina as his mother. Duka biyu zan yi Ummimi. Ba dai yi kina kwana a gidan cleaners ba bayan da gatanki. Ina zuwa. Nan ta fice ta je ta samu Anas da ke tsaye gefen motarsa yana jiran ta. Sai da ta iso gab da shi ya saki mata murmushi wanda ita ma ta mayar masa. Let's go. Kai ta gyaɗa masa tare da ajiye masa picture su Basma akan bayan motar. Me shi? Ya tambaye ta. Ka duba ka ga. Ba gardama ya ɗaga hoton yana kallo. Bai san su ba amma sai ji yake kamar ya san su, ga kuma mai kamanninsa da yake gani cikin hoton har da blue eyes ɗin ma. Tunaninsa ne ya jagule a lokaci guda, he seems puzzled. Flower, su waye wannan? Waye wannan yaron? Kaga kuna kama ko? Sosai kuwa, the eyes, the face, everything. Please, su waye ne? Your siblings Habibi. Ƙannenka ne. Ƙannena? Ya ɗago kai yana kallon ta cike da mamaki. Ina da ƙannen da suka fi Shatima da Amal ne? Yes, step siblings naka ne. Domin yaran Ummimi? Sai ta gyaɗa kai. Picture ya mayar mata, gashi bana son ganin su. Ayya Habibi, ba su ma raye balle ka ce haka. What do you mean? Dukansu nan Allah ya yi musu rasuwa. Babansu, your stepfather, ɗan cult ne. Ya siyar da yaransa wa ƙungiyarsu. Bayan nan ya dawo kan Ummimi, dalilin da yasa ta gudo ta barsa kenan har kaga take aiki a nan. Yanzu haka bata da wajen kwanciya. Habibi, ka tausaya mata please. Tunaninsa ya ji ya katse kwatsam, sam ya kasa yarda da abin da Flowersa ke ce masa. Cikin sauti mai rawa ya maganar, Flower, what did you just say? Sake nanata abin da ta faɗi dai. Subhanallah, Flower, are you sure? Ya yi magana tare da karɓe picture yana sake kalla. Kina nufin dukkansu nan ba su uwa nan, ba su nan yanzu? Yes Habibi, ta yi magana tana gyaɗa kai. Allah sarki, they are in a better place insha Allah. To Habibi, Ummi fa, me haɗina da ita? In fact ni ban ma yarda ba. Who knows ko duk ƙarya take, tana son in tausaya mata ne ta yi coming up da plan ɗin nan. Haba my lion, don't be like that. Ta ya zaka ce haka wa mahaifiyarka? In har ƙarya kake tsammanin ta mana, uniform na cleaners da ke jikinta kaɗai shaida ce. Habibi, mahaifiyarka ce fa. Feel sympathy towards her at least. Yara uku fa ta rasa, one, two, three, ta irga da hannunta. To Flower, laifina ne? Ni ne na siyar mata da yara?
Kwaɗayinta ya kai ta. Kin ga irin disadvantage da nake faɗa miki ai yanzu. Ita ce silar mutuwan yaran nan. What a pity. I know, Habibi, ba za mu iya canja komai ba. Abin da ya faru ya riga ya faru. Please ka taimaka wa Ummimi. In taimaka in mata me? Mu tafi da ita hotel da muke? Ɗan dariya na yin wayo saki. In tafi da ita? Lallai kan Flower, you are such a wonder. Ni magananta ma ya ishe ni. Ki mayar mata da photo ɗin, ki taho mu tafi. Haka Fanna ta riga lallashinsa tana ba su haƙuri da ƙyar ɗin da ƙyar ya yarda Ummimi ta bi su, amma ba a cikin motarsu ba. Hakan kuwa aka yi. Bayan ta je ta taho da Ummimi, ta tsare mata taxi kafin Ummimi ta shiga ta je gun Anas ta masa godiya. Yana zaune cikin mota yana jiran Fanna. Assalamu alaikum Anas, na gode da taimakon da kamun. Allah saka da alheri ya kuma maka albarka. Ta yi magana tana tsaye ko bakin window side na Anas. Ko kallonta bai ba sai latsa wayansa yake. Can ya ce, "Thank her, not me, ba ni na taimake ki ba. Excuse me, please." Shiru ta yi, bata kuma cewa komai ba, ta koma ta je ta shiga taxi din. Hawaye na bin kuncinta har suka isa hotel din. Kuka bata bar kukan ba. Bayan isan su, Fanna ta kalli Anas, sannan cikin salon da in ta mai magana yake ji ta ce, "My lion, na ce za ka yi wa Ummimi booking room ko?" Ta yi magana tana murza hannunsa a hankali. Fulawa, kinga ba haka muka yi da ke ba. Cewa kika yi za ta biyo mu nan, baki ce zan mata booking room ba. Saboda haka figure out me za ki yi da ita. Yana kaiwa nan ya fito daga motar ya wuce ciki. Minsa da kallo ta yi, "Habibi, yau ko kafi babarka ƙoƙari sai ka mata booking room ɗin nan." Ta fice daga motar ta sallami taxi driver. "Ummimi, mu je reception ki zauna a can kafin a miki booking room. Na gode 'yata, Allah miki albarka." "Amin, Ummimi." A nan ta ja ta zuwa reception. Daidai za ta juya Ummimi ta riƙo hannunta. "Fanna, kar ki ɓoye min, Anas ya ce bare kama min ɗaki ba ko?" "A'a Ummimi, ya kike magana haka?" Katse ta Ummimi ta yi, "Please kar ki mun ƙarya." Zama Fanna ta yi a gefenta, hannunta riƙe cikin na Ummimi. "Ina son ki sa a ranki Anas zai yafe miki saboda mahaifiyarsa ce ke. Kin ji?" Kai Ummimi ta gyaɗa mata. "Good. Kuma please kukan ya isa haka. Zan masa magana, ina zuwa." A haka suka rabu. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna labaran ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tana Tare da Ni, wanda Mimi B ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Anas yake so ya surprising Fannansa. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Daidai tashiwar Anas daga bacci kenan. Da ƙyar ya iya ya raba jikin Fanna da nasa don wani sabon salon baccin da ta koya, ba ta bacci sai in a kansa. Bayan ya tura ta gefe ya sake lulluɓe ta da bargo, sannan ya pecking nata a goshi. Bayi ya nufa ya yi wanka a gurguje, ya sa mint blue shirt da farin three-quarter wando. Kicin ya nufa ya so haɗa musu chocolate chip cookies for breakfast. In less than an hour ya gama komai, sai kofi da ya haɗa musu. Dining table ya shirya tsaf, sannan ya koma ɗaki don tayar da ita. Zaune ya tarar da ita sai murza idanunta take. "Good morning, Flower, har kin tashi?" Bai samu damar ƙarasa maganan ba don yanayin da ya tsinci ta ciki, kamar kuka take. Da ya gama ƙarasowa kusa da ita kuwa sai ya tabbatar da hakan, zama ya a gefenta. Cike da tashin hankali yake magana, "Oh my God, Flower, why are you crying?" Kasa amsa shi ta yi. Kawai ta yi hugging nasa a yayin da kukanta ya tsananta. Bayan da yake bubbuga a hankali, "Ki bar kuka kin ji, I'm here. Stop crying, Flower." Sai da ya tabbata ta yi shiru ya ɗago ta, "Me ya faru?" "Habibi, promise me ba za ka taɓa bari na ba, promise me please." Ta sake matse sa a jikinta tana mai ci gaba da kuka. "Shh, I will never leave you, Fanna. Never. Ki kwantar da hankalinki, ina tare da ke forever. Hannu ya sa share mata hawayen. Me ya kawo wannan zancen? Ki yi mafarki ne? Kai ta gyaɗa masa. You want to talk about it? Nan kuma ta kaɗa mai kai. I'm afraid, Habibi. To shikenan, it's okay. Tashi ki wanka yanzu. Ba musu ta miƙe ta amshi towel da yake miƙa mata. Bayan ta cire kayan jikinta ta ɗaura towel ɗin. Habibi, ka raka ni bathroom ɗin, wallahi tsoro nake. Wai ya Faruk na ciki. Mafarkin Faruk kika yi dama? Cike da tsoro ta gyaɗa kai. Kar ki damu. Faruk is gone forever. Na sani Habibi, still ina tsoron, ka raka ni please. Hannunta ya riƙe ya kai ta har bathroom ɗin. Ta bar sa ya fito. Ta ƙi lulluɓe ta ja ta tare kanta, shi ko yana zaune akan hand basin. Bayan da ta gama suka fito tare. Man shafawanta ta nema kaf kan mirrorn babu. Habibi, ka ga lotion ɗina? Sai yanzu ya tuna ya haɗa cikin akwati ɗazu. Ban gani ba Flower, babu akan mirrorn? Ya yi ƙarya. Babu, ta yi magana tana nufin wardrobe don ciro sabo. Wait, wait, ya sauri ya dakatar da ita. Babu a can, ga Vaseline can ki shafa. Habibi, wai me kake ɓoyewa cikin wardrobe ɗin nan ne? Kan Faruk ne a ciki. Kika kuskura bai samu daman ƙarasa maganan ba sanadiyar tsallen da Fanna ta daka sai a jikinsa ta tsaya cak. Hannu ya sa ya tare ta kafin ta faɗi. Na tuba, wallahi baran buɗe ba. Don Allah ka bari, ina Vaseline ɗin zan shafa. Dariya sosai ya tsaya yi. To mu je mu shafa miki, amma sauka tukunna. Ya gwada cire hannayenta da ke rataye a wuyansa, kafaɗa ta buga nufin bara ta sauka ba, tare da sake ƙanƙame shi. Haka tana zaune kan cinyarsa ta shafa manta kayanta da ya cire mata wani baƙin abaya ya miƙa mata, gashi sa. Habibi, abaya ne fa. Ina sane. Ya gyaɗa mata kai. To ina za mu je don zan sa abaya? Ikon Allah. Mom Hanan, ko ɗan bincike sai ya baki hanya. Wani irin bincike ne haka? Allah kika sake questioning ina zan buɗe wardrobe ɗin Faruk ya fito. Na bari, na bari, please ka bar faɗin sunansa. Hanan za ta yi kuka. To Mom Hanan, na daina. Yayi maganar hannunsa na akan cikin ta. Flower, yaushe Hanan za ta soma motsi? I want to feel her. Doctor ta ce sai pregnancy ya kai zuwa 16 weeks and Hanan is just 6 weeks. Yanzu kaga da saura. O ki ce min sai cikinki yayi ƙato Hanan za ta fara motsi. Hannunsa ta ɗaga daga kan cikin nata. Ni fa na faɗa maka ba wai wasan nan na sa ni dariya ba ne, ba na so. To I'm sorry, yi sauri ki sa kayanki. In na sa na zam bata ƙarasa maganan ba ta yi tsit dan ta tuna da abin da Anas ya ce mata akan ta sake magana zai ciro kan ya Faruk cikin wardrobe. Kamar baby ya riƙo ta a hannu zuwa dining table, ya san ta da kewaye-kewaye kar idanunta su kai kan akwatunan su. Habibi, har da breakfast ka mana yau? Wow! Yana buɗe flask ɗin ƙamshin abincin ya mamaye wajen gaba ɗaya, sai shaƙa Fanna ke tana ɗigan miyau. Baby, hurry up and serve me, yunwa nake ji. Kwaɗayi kike ji dai. Ƙaramar tsoka ta ja ta buge sa gefe ta amshi flask ɗin ta ja gabanta ta soma ci. Tsayuwa yayi yana kallon ta cike da mamaki. Ganin ta kusa cinyewa shi yayi magana. Flower, ni fa ban ci ba, kar ki cinye duka. Ayya Habibi, Hanan kuma fa? Ka yi haƙuri ka bar mu mu cinye mana. Ba wani Hanan ɗin nan. Glutton mai shegen cin abinci kawai. Ka faɗi koma me mu cinye. Kai ya gyaɗa mata yana murmushi, yadda take cin abincin na bala'in kashe sa. Bayan da ta gama ya je frying sausages ya karya da shi shi ma. Bayan da suka gama ya tattara dining table ɗin. Flower, je ki sa mayafin a bayan nan, we are going somewhere. Ina kenan Habibi? Oh. In je in ciro kan Faruk ko? A'a please, na yi shiru. Better je ki shirya, ina jiran ki, and kar ki buɗe wardrobe ɗin ni na faɗa miki. To Habibi, ka zo mu je tare, wallahi tsoro nake ji. Sai da ya yi ta mata tsiya sannan ya raka ta, yana ganin ta tana shiryawa har ta gama ta yi Arabian rolling mai kyau mai amsarta, sannan ta feffeshe da turare. Ɗayan da kaɗai ta gani kan mirrorn ta tambayi Anas ina sauran turarukanta, kuma tana tsoron kada ya ciro kan Faruk daga cikin wardrobe. Kin gama? Ya ƙare maganar hannunsa ƙarƙashin haɓanta yana kallon fuskarta da ta sha light makeup. Eh na gama, sai me kuma yanzu? Sai ya kai bakinsa kan nata. Habib bai sake mata baki ba sai da ya tanɗe maroon strawberry flavor jan bakin da ta shafa tas. Haba Habibi, ta yi maganar lokacin da ta juyo tana kallon bakin nata a mirror. Me na share min jan bakin yanzu?
Ta yi pouting lips nata. "Saboda ya miki kyau sosai and bana son mun fita mutane suna kalla miki. Because you are my flower. As from today, bana so ki sake yin makeup in zamu fita, okay?" Ni kam wannan Habibin, ta yi maganar can ƙasa ƙasa tana zumbure zumbure. "Yes Flower, kajal da nude lipstick kawai na yarda kina sa. Kin ji?" Shiru. Na ce kin ji? Na ji. Katse shi, katse sai yayi. "Good. A gida kawai na yarda kina kwalliya. Habibi, gaskiya akwai ka da son kai. Amma kai ka iya ɗaukar wanka kamar mai zuwa gidan biki idan zaka fita? To mijinki ne ni ai." Bai jira ta sake magana ba ya ja ta waje zuwa mota, sannan ya dawo ya kai boxes nasu mota da ke sai game nata take ta buga, ko kaɗan bata ga me yake ba. Sai da ya shigo mota ya tambaye ta, "Mom Hanan, are you ready? Do I have a choice bayan baka sanar da ni ina zaka kai ni ba?" "Kar ki damu, you'll find out soon." Sai da ta bari suka yi nisa da tafiya ta yadda ba za su iya komawa gida ba. Balle ya ce zai ciro kan Faruk, ta soma jero masa tambayoyi wanda duk ciki ba wanda ya bata straight answer. Wani tambaya ma sai da ta ga sun dosa hanyar airport. "Habibi, wai me za mu yi a nan?" "Fulawa, inda za ki ɗan ƙara haƙuri everything will turn out cool." Ba dan tana so ba ta yi shiru. Waje ya nema ya parking sannan ya fito da ita a yayin da wani security ya ciciro musu luggages nasu. "Habibi, wannan fa akwatuna ne a hannun mutumin nan. Akwatuna na ne a hannun mutumin nan." Ta yi magana tana bin mutumin da kallo. "Yes, ina sane Flower." Ya jawo ta jikinsa. "To a ina ya samu?" "A cikin boot, kayayyakin mu ne a ciki." Cike da mamaki da rashin yarda, tsantsan mamaki ta ɗago kai tana kallon sa. "Kayan mu a ciki? Kana nufin tafiya za mu yi?" Gira ya ɗaga mata. "What? Habibi?" Yatsansa ya aza a lips nata. "Shh. Na san me zaki ce. Ban faɗa miki ba, you are not ready, bara ki je ba, but please don't say so. Kin ji? Don't ruin this. I have worked hard for it." Hugging nashi ta abin da bai yi tsammani ba, a tunaninsa she will freak out ta ce masa bara ta je ba. Cikin sauti cike da jin daɗi ta yi magana, "Ta ya zan ce baran je ba Habibi, bayan na san you worked hard for it? I just hope we will enjoy it da za ka kai mu. Me and you, our Hanan Habibi." Daɗin kalamunta ya ji sosai ya hugging nata back. "Will insha Allah Flower. I love you dearly." Bayan ta yi breaking hug ɗin ta ciro wayarta daga jakarta. "Me zaki Mom Hanan?" "Zan kira mami in sanar da ita." Wayar ya amsa. "Don't worry, na riga na sanar da ita. Let's just go. Hope you are ready to go fly to Abuja." "Abuja? Okay, I'm ready." Wajen private jet nasa wanda bai taɓa tafiya da shi ba ya hau. Ne karo na farko suka nufa, sai admiring jirgin Fanna ke ba bata taɓa ganin kalan jirgin ba sai a TV. "Habibi, mu kaɗai za mu yi tafiyan ne?" "Yes Flower, this is my private jet, ba public jirgi ba ne." "Oh wow, it's amazing, baka taɓa faɗa min ba." "Sorry, ni ma ban taɓa using nashi ba sai yau, tun kafin mu yi aure na saya. I mean to lokacin da na fara son ki Flower, I was hoping Allah zai kawo min ranar da zan shiga ciki da ki. That is when we have accept each other's love, just as we did a very long time ago now. I love you, Flower." Kyakkyawar fuskarsa ta shafa. "I love you too, Abu Hanan." Hannunta ya riƙe suka shiga ciki. Bayan an gama komai da komai sauran tashiwar jirgi, Fanna ta sa suka karanto addu'o'in kariya. Tun a nan Anas ya gano ta soma jin tsoro, don kuwa this is her first time shiga jirgi. Seatbelts Anas ya musu tightening, aiko ta riƙo hannunsa gagam. "Habibi, na fasa tafiya, ina jin tsoro, please su tsaya." Dariya yake son yi amma ya ɓata rai. "Flower, just keep calm, muna tashi everything will be normal." "No Habibi, ni kawai ka ce musu su tsaya." A hankali jirgin ya fara tafiya, bata wani ji tsoro ba sai da jirgin ya fara tashi, a nan ta fara kuka har da hawaye. Hannunta Anas ya matse cikin nasa yana faɗa mata daddaɗan kalamu, a haka har suka tashi. Da suka fara flying kuwa sai ta bar jin tsoron. A hankali ta buɗe idonta ɗaya sannan ɗayan. "Kin daina jin tsoron?" Kai ta gyaɗa a hankali. "Are we flying already?" "Yes Flower, we are. Ki duba window ki ga." "A'a, tsoro nake ji." "Ki leƙa, ba abin da zai same ki, I'm here." Cike da tsoro ta leƙa kaɗan, da wuri ta dawo da kanta ciki. "Calm down Mom Hanan, ki kwantar da hankalinki, ko kina son Hanan ma ta ji tsoro ne?" Kai ta kaɗa masa. "Good," ya ce tare da pecking nata. Headband ya ciro ya sa mata a kai tare da kunna mata ƙira'a. Cikin 'yan mintuna suka iso Abuja, nan ma da suka zo landing kaɗan ya rage Fanna bata yi kuka ba. Transcorp Hilton Hotel Abuja suka sauka zuwa azahar. Bayan sun ci abinci sun sake wanka suka wuce embassy USA, kasancewar a New York Anas yake son su yi rainon baby Hanan. Daɗi sosai Fanna ta ji da ya sanar da ita plans nasa. Sun gaji iya gajiya, wai haka ma dan da sanin.
Ido kenan. Aka samu aka gama musu abubuwan on time, zuwa jibi everything will be ready, sai ya rage sauran tafiya. Ko da suka dawo gida, Fanna ta kasa fitowa daga mota don gajiya. Anas ne ya ciro ta da kansa ya kai ta har zuwa ɗakin su. A kan gado ya dire ta, kafin ya juya ta riƙo kwalar rigarsa ta jasa jikinta, kafin ya yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ta kifa bayansa da gadon, ita kuma ta haye kansa. "Habibi, bacci nake ji." "Fulawa, ba mu yi sallar isha ba fa." "I know Habibi, mu bari zuwa 10 ko 11 haka sai mu yi, please." Shiru ya yi tare da aza hannunsa kan bayanta yana shafawa a hankali. In the next 5 minutes Fanna ta yi bacci. "Fulawa," ya kira ta, shiru ba amsa. "Fulawa, har kin yi bacci?" Ta yi groaning cikin baccin. Dan murmushi ya saki tare da pecking nata, a haka shi ma ya samu ya yi bacci. Sai 11:27 na dare Anas ya tashi, a nan suka yi sallah, suka ci abinci, sannan suka watsa ruwa suka sake komawa bacci. Kwanan su 2 a Abuja Anas ya sama musu visa. Washe gari around 8 a.m. suka ɗau flight zuwa New York kamar sabon shiga haka ta jin tsoro ma yau. 10 hours later, exactly 6 p.m. a Nigeria, 1 p.m. a kuma New York. Su Anas suka shigo NY. Gajiya kam an sha, New York kenan. An sha sosai, musamman Fanna, kusan duk a kwance kan gadon da ke jet ɗin ta yini, amma hakan bai hana kafafunta kumbura dan ba. A Mandarin Oriental Hotel, New York suka sauka. Fanna da ta kasa ɓoye ƙauyancinta, in which Anas found so adorable and cute, komai ta gani sai ta tambaya. Warming jikinsu suka yi cikin haɗaɗɗen jacuzzi da ke bathroom ɗin, sannan suka yi ordering abinci suka ci. Baccin sauke gajiya suka yi ni suna yi ranar da daddare bayan sun idar da sallan isha sun ci dinner, Anas ya hau massaging wa Fanna kafafunta da suka kumbura, bayan da ya gama mata kuma suka kwanta. Washe gari ba su fita ko ina ba, a ɗakinsu suka wuni, ba abin da suka tsinana a kansu banda romancing juna da suka yi yini suna yi. Sai the next day suka fita ganin gari, leisure points da dama irin su 911 Memorial Guided Tour with Museum, Disney on Broadway Exclusive, Magic Walking Tour, NBC Studio, Central Park, Brooklyn Bridge, 9 to 11 Memorial and Museum da sauransu suka jejje. Sai killing selfie suke, Fanna na wa Afra da kishi kamar ya kashe ta sending. They had a lot of fun, sai Magrib suka dawo masaukinsu all tired. Sallah kawai suka yi. Suka miƙe kan gado sai bacci. Haka fa rayuwa ta ci gaba da kasancewa Mr. and Mrs. Fauzi cikin so da ƙaunar juna. Zamansu a New York ba shi yasa Anas hana Fanna sa hijabi ba, duk da kuwa in aka gansu sai an tsaya ana kallon ta, amma kamar yadda bata damu ba haka shi ma Anas ɗin. Sosai yake kishin fulawarsa. Baby Hanan nasu kuwa sai girma take, a yanzu haka cikin Fanna na da 5 months, da an ganta an ga mai ciki, don ko har ya bullo kai. Tun a nan Anas ya fara neman tsokananta, don haka ta ma bar zama da vest in yana nan, sai baggy kayayyakin da za su ɓoye mata 'yar cikin nata. Ga yadda ta ciko dam ya cikowa. Anas baya iya haƙuri da ita yanzu, a duk lokacin da ya kalle ta sai sha'awanta ya taso masa. Kullum suna cikin yin abu ɗaya. Yau ranar ta kasance Tuesday, a yau ne Mr. and Mrs. Fauzi za su je duban gender bebin su. Tunda cikin ya yi ƙwari, dukkan su bugawa zaton su ke barin ma Anas da ke son ya mace kamar hauka. Murna gun Anas da Fanna baya misaltuwa da aka tabbatar musu mace ce bebin su. Sabon siyayya Anas ya ce za su so yi wa baby Hanan yanzu da aka tabbata Hanan ɗin ce a hanya. In ba wani ikon Allah ba. Ta ward ɗin karɓar haihuwa suka fito, aiko Fanna na ganin yadda mata masu ciki ke naƙuda, yadda suke shan azaba, ta rushewa Anas da kuka. Kuka na sosai, sai da suka nemi waje suka zauna, hankalinsa duk ya bi ya tashi. Ya rasa me yasa ta kuka haka. Just a while ago she was happy jin sex na bebinta, yanzu kuma tana kuka? To me dalili? Ko ta daina son ya mace sai namiji ne? "Flower, is okay, kin ji? Stop crying please, ya isa." Ya cusa ta a jikinsa yana bubbuga bayanta har izuwa lokacin da ta yi shiru. "Flower, me yasa kike kuka? Do you want to talk about it?" A nitse ta ɗago kanta daga ƙirjinsa ta share hawayenta, sannan ta masa nuni da ward ɗin. Cike da rashin fahimta ya ce, "What? What about it, Flower?"
Habibi, baka ga yadda matan suke kuka ba ne? Yadda haihuwan ke basu wahala? Habibi, I'm afraid. Ta sake rushewa da kuka. Kallon ta ya tsaya yi, Fanna bara ta ishe sa da kallo ba. Sake kwanto da ita yi a jikinsa yana bubbuga bayanta. It's okay, kin ji? Bar kukan, ya isa. You will have a safe and easy delivery insha Allah. Za mu ci gaba da miki addu'a, bar kukan haka, ya isa. Habibi, ina tsoro. Ka san wasu matan daga labor room sai lahira suke wucewa. Habibi, ba na son in mutu ban riƙe Hanan ba. Fulawa, ki bar magana haka. Wa ya ce zaki mutu ba ki riƙe Hanan ba? Insha Allah zaki shiga labor room kuma ki fito fine and good. Bana son irin maganan nan, kin ji? Stop crying, ya isa. Dago ta yayi sannan ya share mata hawaye. Let's go and eat. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja. Tashar ku, zaɓin ku.
Da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tana Tare da Ni, wanda Mimi B ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Fanna ta dage akan cewa Umimi sai ta biyo su. Anas ya kama mata ɗaki a hotel ɗin da suke. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Miƙe Anas ke a kan gado da newspaper a hannunsa yana karantawa, yana jin ƙaran buɗe ƙofa ya ajiye ya soma baccin ƙarya a gefensa ta zauna. Malayon, na san ba bacci kake ba. Shiru yayi bai tanka ta ba. Habibi, ka tashi please, kaji? Ta hau jijjiga sa, ba dan yana so ba ya buɗe ido. Me? Habibi, Umimi mana. Kamatan booking room, ba ni da kuɗi. Youngest billionaire ɗin? Habibi, please ka tashi. Nan ta miƙe ta hau jansa daga gadon. Sam ta kasa murmushi. Ya saki sannan ya ja ta ta faɗa jikinsa. Ƙara ta saki sosai sanadin cikinta da ta buga. Ah, Habibi, cikina. Sorry Mom Hanan. Ya zaunar da ita kan cinyansa. Kukan ƙarya ta soma tana riƙe cikinta. Flower, na yi hitting naki sosai ne? Kai ta gyaɗa tana murza idanunta. I'm sorry, kin ji? Mu je asibiti. A'a, ni kai booking wa Umimi ɗaki. Fulawa, baran yi ba. Rushewa ta kuma yi da kuka. Fulawa, wai bara ki bar kukan nan ba? Ta gyaɗa kai, ba yadda bai yi ta shiru ba amma ta ƙi. Daga ƙarshe sai da ya yarda da ƙudurinta. Okay, na ji, zan mata for Hanan's sake. Ko ma me ta ce a zuciyarta tare da share hawayen ƙaryan nata. Tana ganin sa ya fice ta saki murmushi. Nan da nan ya sauka ya je ya ma Umimi booking ɗaki a can last floor ta yadda bare ma na kallon ta ba bale yana jin baƙin ciki. Tana zaune a reception ɗin Anas ya zo ya wuce ta ba tare da ya ce mata ko ƙala ba. Bayan da ya gama komai ya nufo inda take tare da ajiye mata gidan a kujerar da ke gefenta. Room 116 kaɗai ya ce da ita. Hannunsa ta riƙo kafin ya kuɓuce mata. Anas, na gode, Allah saka maka da alkhairi. Hannunsa ya fusge ba tare da ya ce da ita komai ba. Anas, dan Allah ka yi haƙuri ka mun magana, baran iya jure fushinka ba. Please talk to me, I'm your mother. Ba tare da ya ce da ita komai ba ya haye sama da ɗakinsa da Fanna. Hakanan tun daga ranar Umimi ta soma zama da su Fanna, ko kaɗan Anas baya shiga harkarta. Magana ma ba mata yake ba. Ko da ta mai magana baya amsa mata. Ba yadda Fanna bata yi da shi ba amma ya ƙi yafe wa Umimi. A dalilin haka ta soma tashi sallan dare tana roƙon Allah. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Fanna suka shaƙu da Umimi don yadda Fanna ke bata kulawa tamkar uwarta. Abinci kullum ita ke kai mata don kuwa tsoron placing order ma take. Haka Fanna ta sa Anas a gaba sai da ya siya Umimi kayan sawa da sauran abubuwan da za ta buƙata.
Duk da shariyan da Anas ke mata, hakan bai hana ta yi masa magana anytime she gets the chance to be ba. Fatan ta Allah sa Anas ya bata damar da take nema. Sun yi zaman 2 weeks tare, Anas ya fara zancen komawa gida Nigeria, ba don komai ba nan ya rabu da Ummimi. Karfe 4:30 na yamma, yana cikin harhaɗa musu kayayyaki kasancewar gobe za su tafi. Fanna ta shigo ɗakin. Bayan fitowarta daga ɗakin, Ummimi akan gado ta zauna. "Sannu da aiki, Habibi." "Yauwa, Flower." Na ce in za mu koma Ummimi za ta bi mu ba? Barin abin da yake yayi, wa zai bi wa? Ya yi magana cike da rashin yarda. "Ummimi za ta bi Fahnas na ce." Hmm. Ya ja numfashi. "Sai dai in wani Fahnas ɗin kam, ba wanda na sani ba." "To my lion, ita kaɗai za mu bari a nan ne? Dama da wa muka same ta? Ita kaɗanta muka same ta, haka kuma za mu bar ta." "Haba my lion, ka tuna fa ba ta da family yanzu, we are her only family." "Flower, I'm not her family, kuma ba inda zan je da ita ta sake messing min family like she did before." But her period, ya katse ta. Bata sake ce masa komai ba gudun kar su yi faɗa. Can bayan sallar isha, bayan sun ƙara cin abinci, ta matso ta zauna kusa da shi akan gado tare da riƙo hannunsa cikin nata. "Habibi, please, ba dan ni ba, dan Allah ka bar Umimi a nan. Kar ka bar Umimi a nan. Baka tunanin in ranar da stepfather ka ya ganta zai sayar da ita kamar yadda ya sayar da su Barra? Baka tunanin barinta a nan haɗari ne, Habibi? I'm not asking you to forgive her. All I'm asking is mu tafi da ita, kar mu barta a nan. Please Habibi, don't say no, please." Shiru yayi, har ga Allah bai tunanin zai iya ce ma Flowersa no this time akan abin da ya san ba gagaransa zai ba. Sai dai yanzu in ya bar Umimi ta bi su, dole gida zai kai ta. Abin da baya so kenan, ya fi son kamar yadda suka saba ba ita su ci gaba da kasancewa a hakan. Shi ba ma wannan ba, me zai ce wa Amal da bata san tana da wata mahaifiya ba bayan Ummi? Abin da ke damunsa kenan. "Habibi, please, ka yi haƙuri mu tafi da ita, kaji?" Kai zalla ya gyaɗa mata yana mai nazarin a ina zai kai Ummimi bayan isansu Nigeria. "Thank you so much, my lion." Ta pecking nasa tare da miƙewa. "Ina kuma zaki je, Flower?" "Zan je in ce ma Ummimi ta shirya kayanta, za mu tafi gobe." "Flower, shine ba za ki iya kiranta a waya ba? Ni ba na son kina unnecessary zirga-zirga. Kin dai sani ba ki da lafiya kuma muna da tafiya gobe." "Don't worry Habibi, I won't take long." Ta yi mai blowing kiss, murmushi ya mata sannan ta fice. Zaune ta tarar da Umimi kan gado as always ta haɗa tagumi. Bayan ta yi sallama ta shigo ta zauna a gefenta. "Umimi, ki shirya kayanki, za mu tafi gobe." Cike da rashin fahimta ta ɗago kai tana kallon ta. "Ina za mu je, Fanna?" "Nigeria, za ki je ki ga su Amal," ta sanar da ita cike da jin daɗi. "Nigeria? Kina nufin Anas ya yarda zan bi ku?" "Ai na faɗa miki Anas na son ki, he's just taking time to adjust. Nan ba da jimawa za ku yi sorting out komai." "Allah sa, Fanna, na gode kuma sosai, Allah biya ki." "Amin Umimi, ba komai, tashi mu shirya miki kayan naki." "A'a please, kar ki damu, kayan nawa dududu nawa ne? Ke da baki da lafiya ma ki je ki huta don Allah, kar gajiyan ya miki yawa." "Tunda haka kika ce, fine. Ki yi ki shirya ki huta ke ma, Allah kai mu gobe." "Amin, na gode. Ki ma Anas godiya please, na san ko da mutuwa zan ina mai magana ba amsa ni zai yi ba." "Ba komai Umimi, zan masa insha Allah, sai da safe." Ta rufo mata ƙofar. Bayan Anas ya kashe musu wuta suna kwance kamar yadda suka saba, Fanna ta kira sunansa. "Habibi." "Yes, Flower." "Thank you so much for everything," ta faɗa tare da sake shiga jikinsa. "You don't have to thank me, Flower." Me ma godiyan me kike? Ai kafi ni sani, ɗazu mami ta kira ni ta ce in maka godiya. Me kai musu? Nayi nayi da ita ta faɗa min taƙi. Haha, yayi dariya kaɗan. "Haka ne. Eh, me kai musu?" "Babu." "Kamar ya babu, Habibi? Duk alkhairin da kake musu da a baya mami bata taɓa ce min na maka godiya kamar na yau ba. Me ka musu, please?" Na ce miki babu. Let's sleep. Tomorrow is a big day. Oh, ni sai ka faɗa min wani alkhairi ka musu. Na ce miki babu, please ki bacci, ko Hanan ma za ta samu ta yi. Good night. Ya pecking kanta. Shiru ta yi, can ta kira sunansa. "Habibi." "Yes, Flower." "Let's sleep. Thank you. Kaji? Allah ƙara buɗi." Magana yake cike da gyangyaɗi. "Flower, na ce miki ba na son godiyan nan." Ba ka san akan me fa nake maka godiyan, baka san akan me fa nake maka godiyan ba.
Ya nisanta akan me? Ummimi ce ta ce na maka godiya. Shiru yayi, bai ce komai ba. Ka ji, my lion? Nan ma shiru. Da ta ɗago kai ta kalle sa, sai ta ga idanunsa a rufe. Shi is sure ba bacci yake ba. Baya son maganar Ummimi ne. Liar. Na san ba bacci kake ba. Ka dai ji Ummimi ta ce ta gode. Nan ma bai ce komai ba. Murmushi ta saki tare da jan hancinsa. Ouch! Ya sakar da ƙara. Kin san da zafi ko? Au, kana ji na ka min shiru kenan? Sa'an ki ɗaya, Baby Hanan, if not da na rama. Gwalo ta saki masa, sannan ya ja ta jikinsa suka kwanta. Washe gari, as early as possible suka shirya luggages nasu, duk na cikin mota. Anas ya bari a sa akwatin Ummimi a motarsu, yaƙi. Taxi aka tsare mata ta shiga ciki. Kusan a tare suka isa airport, aka yi musu ciki da akwatunansu. A sama su Fanna suke, a yayin da Ummimi ke ƙasa ita kaɗai. Ba yadda Fanna bata yi da Anas ya bar Ummimi ta same su ba, yaƙi. Bayan awa 2, miƙe Anas yake kan wani medium sized bed, sai baccinsa yake sha, a yayin da Fanna ke zaune a ɗayan side ɗin da Ƙur'ani a hannunta. Sai karatu take, ta yi daidai ta yi ɗaiɗai, ta kai inda ƙarfinta ya ƙare ta tsaya tare da miƙewa ta sauka ƙasa gun Ummimi. As always ta same ta ta haɗa tagumi. Bayan ta zauna a gefenta ta dafe kafaɗarta, sai ana Ummimi ta san da shigowarta. Fanna, ta kira sunanta a bit surprised. Na'am Ummimi. Ki zauna shiru, ko TV ne ki kunna mana? A'a, bar shi, ki damu. Ya Anas yake? Yana bacci, ke ma ya kamata ki kwanta. A'a, ni kam sai hankali a kwance ake iya bacci ai. Dan murmushi Fanna ta sakar mata. To, ga Qur'ani ki karanta, ta miƙa mata. Na gode, ke ma ki je ki huta. Wannan hawa da saukan zai dame ki, kin ga already kafafunki sun kumbura. To Ummimi. Na ce yaushe ne jikan nawa zai fito? Dan dariya ta saki, dan kunya ma ta kasa faɗa mata. Surukar tawa tana jin kunya na ne? Ummimi ta yi teasing nata. Nan da wata 3 insha Allah. Ah, ashe ma kin kusa, to Allah raba lafiya. ‘'Yata, Allah ya sauke ki lafiya. Amin Ummimi, na gode, bari in je in huta ni ma. Yawwa ‘'yata. A haka suka rabu. Beside Anas ta je ta kwanta, a lokacin har ya tashi. Fulawa, ina kika je? Gun Ummimi. Bara ki koyi zama gu ɗaya ba ko? Kin ga kafafunki kuwa? Wai ba ki jin tausayin kanki ne? Habibi, please, ya isa. Ai dama kumburin dole ne. Kai dai ka ce kana son min surutu ne saboda gun Ummimi na je, inda toilet na ce na shiga ai bara ka yi magana ba. Ok, haka kika ce? To har mu isa bana son ki sake sauka wajenta. I'm not asking you, I'm ordering you as your husband. Sai kai ai, ta yi maganar ƙasa ƙasa. Kuma na ji ki, ni dai na faɗa miki. Baya ta juya masa ba tare da ta ce komai ba, haka tun daga nan bata sake masa magana ba. Ko da ya tashe ta sallar azahar, haka la'asar ma shi ma bai mata magana ba. Bayan awa 10 ya ɗauke su sannan suka iso Nigeria, inda suka sauka a Sandrelia Hotel, Abuja. Har a nan Fanna ba su sake ma Anas magana ba. Ruwa ta watsa ta so shiga duban Ummimi, amma Anas ya hana ta. Bayan ta shirya cikin kayan baccinta, ta zauna kan gado tana ma kanta tausa a kafafunta. Fitowar Anas daga wanka kenan, singlet da knickers ya sa, ya hauro gadon yana ƙare mata kallo. Fulawa, shiru ta bata tanka sa ba. Kusa da ita ya matso. Fulawa, bara ki mun magana ba? Nan ma shiru, sai massaging kumburarrun kafafunta take. Hannunta ya daga daga kan kafan nata, nan ma bata ce masa ko ƙala ba. Fulawa, wai bara ki mun magana ba? Nan ma shiru. Okay, I'm sorry, kin ji? I'm sorry. Ka sake mun hannu, as you can see I'm massaging my legs. Flower, I said I'm sorry. Na ji, sake ni to. Bari zan miki. Ba na so, zan yi abuna da kaina. I'm sorry. Ya sake hannun nata tare da kama kunnuwansa, ko kallonsa ba ta yi ba. Ta ci gaba da massaging kafanta. Flower, please, wai haƙurin me kake bani? Na ce ka min laifi ne? Baki faɗa ba, amma na san na miki laifi and I'm sorry. Ki je ki same ta in kina so. Ba na so, ta faɗa stubbornly. Yi haƙuri mana, Mom Hanan. Ya sake matsowa kusa da ita, closing the gap between them. Gashin kanta da ta barbaza a kafaɗanta ya hau shafawa. Yi haƙuri kin ji? Bari sake ba. Kallonta ta mayar gare sa. I'm sorry, sweetheart. Dan murmushi ta sakar masa kafin nan ta wuce. That's my woman. Lips nata ya soma laluba, bata hana sa ba, sai dab da bakin su ya kusa haɗiyewa ta sa hannu ta kama mai baki.
No kisses today, that's your punishment. Ta yi maganar tare da miƙewa daga kan gadon ta sanya hijabinta. Oh, come on please Flower, ko peck ne? Na ce no. Gobe za ka sake repeating abin da ka yi yau. Tana kaiwa nan ta fice zuwa ɗakin Ummimi. Some minutes later ta dawo, har anan Anas bai yi bacci ba, yana jiranta. A natse ta cire hijabin ta haye gado ta kwanta. Ganin bata matso kusa da shi ba yasa ya matso da kansa tare da zama. Kafanta ya miƙar kan cinyarsa sannan ya fara mata massaging. Ta nan ka ɓullo kenan, saboda in ka gama in baka kiss as token of appreciation. Oh, yau ba kiss, na faɗa maka smart guy. Wannan logic nakan bare yi aiki ba yau. Dariya ya so yi don kuwa ta kama su, amma sai ya matse. Ni ba haka na ce miki ba, I'm massaging your legs because I love to. Allah sa dai, na gode. Bayan da ya gama ya ja ɗayan ma ya mata. Godiya ta masa sannan ya kashe musu wutan ya koma ya kwanta. A gefenta yana wasa da gashin kanta, duk wani salo nashi ya yi applying, amma Fanna ta ki bari ya kissing nata. Haka ya ta yi har ya gaji, sai da ta ji shi ya yi shiru sannan ta juyo tana kallon shi. Unexpectedly ta yi pecking nasa a lips kafin ta ɗago kanta ya riƙe ta gagam ya soma sarrafa ta. Haka suka ta romancing junansu har sai da bacci ɓarawo ya yi gaba da su. Washe gari da safe Anas ya tashi ya yi wanka sannan ya haɗa Fanna ruwan ta ita ma ta yi. Da kansa ya shafa mata mai, ya cire mata ɗaya daga cikin haɗaɗɗun maternity gowns nata ta sa sannan suka karya. Habibi, ya naga kana zipping mana akwati? Yes baby, za mu wuce Maiduguri yau, ina zaki iya zan ko mu bari sai gobe? No, it's okay with me. To baka sanar da ni ba balle in faɗa wa Ummimi, bari in je in ce mata ta shirya. Hannunta ya riko da wuri. No Mom Hanan, bara mu tafi Maiduguri da Ummimi ba. A nan Abuja zan bar ta, zan mata renting gida ta yi zamanta a nan, we don't need her again. Haba my lion, wani irin magana kake haka? Ita da wa zaka bar ta a nan? Ita kaɗanta kamar yadda muka same ta ita kaɗai a New York. Ai dama ce mun kai za mu dawo da ita Naija, ba wai za ta bi mu gida ba. Oh Habibi, wallahi bana jin daɗin abin da kake yi ko kaɗan. Bana so, haba mana, Ummimi fa mahaifiyarka ce, ko ka ƙi ko ka so ita ce mother ka. Ba ka iya canza. I know, ba abin da zan iya, that's why I need her out of my life. Wai me ke damun ka ne baby? Ni fa ba haka na san ka ba, Ummimi is following us home. Sai dai in ke zaki biya mata kuɗin jirgi, which I'm not allowing you. Fine, kar ka bari. Zan kira Abu in sanar da shi, I'm sure shi zai biya mata. No Flower, you are not doing that. I forbid you to call him. Wai me yasa ke son muna faɗa ne? I'm your husband, amma ko kaɗan ba ki iya jin magana na? Mimi is not following us and that says that. Period. Ya faɗa a tsawace tare da matsawa ya koma kan kujera ya zauna. Kuka ta tsaya tana yi a wajen. Can ta koma kan gado ta zauna sai kuka take wanda ke mugun tayar wa Anas da hankali. Gani yayi kamar zai iya jure sautin kukan nata, amma ina, he can't. Flower, wai bara ki bar kukan ba? Ƙara ƙarfin kukan nata ta yi cike da tashin hankali ya matso kusa da ita yana aza hannunsa a jikinta ta ja da baya. Flower, ki bar kukan mana. Wai ke baki san it's bad for your condition ba ne? Kai da ka sani kuma kake sa ni kukan fa. Ni ka tashi min a kai. Ta juya masa baya. Gadon ya haye ya dawo ta inda take fuskanta. Ya isa to, I'm sorry Flower, ke kika sa ni na miki masifa. Na ce miki ba na son zancen Ummimi amma baki ji, sai ki ta sa min maganar ta. Ki yi haƙuri kin ji, ki daina min maganar ta sai bara mu na samun misunderstanding ba. Baki ta murguɗa mai, ni ka tashi mun kuma baran iya tafiyan ba yau, mara na na ciwo. To na ji, sannu, sai gobe za mu tafi kenan. Ta gyaɗa min kai. Kuma ni baran tafi ba sai da Ummimi, kin gani ko? To Habibi, wani irin magana kake please? Ta tashi ta zauna. Ta ya za mu taho da ita Naija kuma sai mu barta a nan ita kaɗai? Ai gwara ma a ce tun farko mun barta a can New York. Ni gaskiya in ba da Ummimi ba barin bi ka ba. Sai mu gani ai. Daidai zai juya kenan ta riƙo hannunsa. Habibi, please dan Allah ka yi haƙuri mu koma da Ummimi. Please Habibi, ka mun wannan, ka gama mun komai Habibi. Please don't say no, please, please sweetheart, the father to my children, please say yes, kaji baby, say yes please. Shiru yayi bai ce komai ba, dawowa ta yi ta zauna kan cinyansa. Please Habibi, say yes, kaji my baby? Nan ma shiru. Sweetheart please. To in ta bi mun a ina za mu ajiye ta? A gidanmu za ta sauka for the meantime. A gidanmu? No, barin kai ta gidana ba, never. To na ji, ba a gidanmu ba, a gidanku. Na san Abu zai bata ɗaki, in bai bata ba ko gun mami zan kai ta. Please say yes Habibi. Naji. Amsar da ya bata kenan.
Hannayenta ta zagaye a wuyansa tare da pressing masa hot kiss. "I love you, Habibi, I love you so much." Ta pecking nasa a kumatun damansa, sannan a na hagu, sai tip na hancinsa. "Mu fita sightseeing yau, ka san ban san cikin Abuja ba." "As you wish, Mom Hanan." Ya yi pecking lips nata. Sai hijabin, sa hijabin ki muje. Yau wa Abu Hanan za mu je da Umimi? Ban sani ba, in za ki tashi mu je to fine, in kuma a'a mu zaman mu. Dama wasa nake, na san ba yarda za ka yi ba. Daidai za ta miƙe kenan Hanan ta yi kicking. "Habibi, Habibi." Hanan move. Ta yi motsi, ta sa hannunta daidai inda ta je motsin. Shi ma hannun nasa ya sa wajen, kaɗan kaɗan suke jin motsinta. Nan da nan suka fita, ba su suka dawo ba sai kusan Maghrib. Sallah suka yi, Fanna ta wuce ɗakin Ummimi inda ta sanar da ita za su wuce Maiduguri gobe. Hira kaɗan suka taɓa, Fanna ta mata sai da safe ta dawo ɗakinsu, a nan suka kwanta da wuri kasancewar za su hau hanya gobe. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labaran wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.
Alhaji, ya naga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, sana'a wace sana'ar? Da koko a caɓa, ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matar talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu mutane masu yawa. Za ta raga-raga ke.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
A zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni? Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.
Agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Baiwar Allah, ko kin san kuskuren da kika aikata kuwa? Ban gane ba, wace ce ke kuma me kike nufi?
Kai ka san ina da doka, ina da sharuɗoɗi akan kaya. Kuma ka san ni akan kayana ba ni da kirki, ba ni da mutunci.
Na masa bayani.
Ya ma bayani.
Raga-raga.
Allah mutumina. Ke da Allah ta. Saratu,